Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wannan matashi wanda yake ɗaya daga cikin ƙungiyar nan na 'yan tada ƙayan baya na 'yan Boko Haram, wato Boko Babu, wanda ya jima yana kare ƙungiyar ta 'yan Boko Haram musamman ma kafafen sada zumunta, inda idan ya yi bidiyon sai yake wallafawa kai tsaye a shafin TikTok ba tare da tsoro ko kuma fargaban za a iya tracking ɗinsa a kamo shi ba.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd.
Wanda ya jima yana aiwatar da wannan ta'asa, amma kuma har yanzu dai ba a samu wani rahoton cewa gwamnati ta kamo shi ba. Kamar a cikin irin wannan martani da ya sake yi, za ku ji irin wasu munanan kalamai da ya sake inda yake kare ƙungiyar tasu ta Boko Haram, yake danganta lamarin fa da addinin Musulunci kai tsaye. Sannan kuma kazalika dai a gefe guda wasu 'yan bindiga su ma sun saki bidiyo akan irin yadda ake ta cece kuce a ceto yara, inda suka bayyana akan cewa ku iya abin da za ku iya, ba za ku iya ceto yaran da muka sace ba. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki dai, bayan ana jimami a Naija da Kebbi, a yanzu haka an ƙara yin awon gaba da wasu 'yan matan a can yankin jihar na Borno. Masu sauraro, ku dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su da kuma 'yan takaitattun bidiyo har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, ga dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fahimtar da mu tauhidi kenan, kuma ya tabbatar da mu akan tauhidi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wannan ni'imar. Alhamdulillah, ina so in dan mai da raddi ne dangane ga wannan karen turawan, wannan karen mushrikan, wanda koyaushe yake haushi akan duk waɗanda suka kawo al'amari na addini kenan, wanda shi yana ganin hakan yana yi wa addini aiki ne. Allah subhanahu wataala baya karɓan aikin mushriki, kuma baya taimakon ansaru shayatin, ansaru tagut, baya taimakon shi wanda yake gyara hanyar arna da wanda yake taimakon tagutai. So alhamdulillah, Bulama Bukarti, kai sanin kanka ne cewa kai da kanka ka san ba akan ƙarya muke ba. Kai da kanka ka sani wallahi ƙarya kake, ka san ba akan ƙarya muke ba, in kana da fahimta kenan. Saboda tunda muka fara ba irin makircin da ba haɗa ba, bai yi aiki ba. Kawai dai mu za mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi kaɗai ya ishe mu. Kuma Allah subhanahu wata'ala da shi ne ya taimake mu a shekarun baya da ya wuce, har yanzu fa Allah ne yana nan, shi ɗin ne fa har yanzu, shi ne wanda baya zama babu, shi ne biyadihi malakutu kulli shay'in, shi ne yake taimakon mu. Mu mun san ba mu da shakka, dan demokradiyya ko dan constitution ko wani dan mushriki, wani dan Tijaniya ko wani abu, duka da shirka, kowane irin nau'in shirka ce babba, zai samu nasara akan wayanda suka ba Allah suka ce a zo a yi hukunci da Alkur'ani. Wallahi wannan ƙarya ne, ko a hankalinka ka buga ba zai taɓa yiwuwa ba. So abin da nake so in gaya maka, kana wahalar da kanka ne, kana wahalar da kanka ne wallahi. Domin ba a taɓa samun nasara akan mu ba wallahi, sai dai in dai mu mun bar littafin Allah nan. Amma ta yaya za ku zo kuna aiki da shirka kuma ku ce masu tauhidi ba za su yi ba? Ta yaya zai yiwu? Ka ɗauka ka buga a hankalinka. Duniyan nan fa na Allah ne, kuma an halice mu ne don mu bauta mishi. Ku kun ce ba za ku yi ba, kuma wanda suka tashi za su yi, ku kun isa ku hana su? Ba majalisar tarayya na Najeriya ba fa, ka haɗa da majalisar ɗinkin duniya gaba ɗaya ku haɗa, ba mushrikai ba, ba za ku taɓa samun komai a wajen wa'inda suka ba Allah ba wallahi, ba za ku taɓa samun komai ba. Abin da ku da gaba ɗayan ku a haɗa ku, a dukkan ku an haɗa ku, ba ku kai gidan gizo-gizon nan ba, in ji Allah. Masalul ladzina takhazu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhazat baita wa inna awkhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Kwatankwacin wanda ya riƙe wani ba Allah ba fa, kamar wanda ya riƙe gidan tautau ɗin nan fa, gidan ma mace ce ta tautau, gidan spider, wanda ya riƙe kamar kwatankwacin wanda ya riƙe gidan spider nan. Da Allah gidan spider nan ma me ne? To ku din ba kuma kai wannan din ba, ba kuma kai wannan din ba. To ta yaya za ka ci nasara akan mu? Wallahi ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, gwanda ma ku bari. In kuma ba za ku bari ba, mu ci gaba. Muna so mu mutu ne akan hanyar ai. Wannan hanyar ai shine muke so mu mutu, ba hanyar tauhidi ba. Allah sa mu kare akan shi. Amma dai kam duk makircin da za ku haɗa ba, wallahi aikin banza ne, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Shekara nawa ne ana yi? Shekara 15.
Ko 17 zan ce duk wannan a bayan duk wannan rundunar sojojin da aka haɗan nan dukkansu an murƙushe, sai yanzu tukuna kake ga akwai wani soja abin da zai, ko kuma a ce makamai ne babu. To makami ba sai ka tsaya zai aiki ba. Sojojin naku sun gudu, ba sai sun tsaya ba, makamin hannunsu zai aiki. Makaminmu da yake hannunmu da na sojojin ai duka kala ɗaya ne, ba nasu ne muke zuwa mu sheke shegu su gudu mu ɗauka a ganima ba. Allah ya halatta mana mu ɗauki hakan nan, ku siya kuma mu sake karɓa a hannunku mu yi aiki da shi, in ji Allah cikin Alkur'ani. Wanda yake karanta Alkur'ani ya sani, ya je Suratul Anfal zai samu. Kana ba a kanka wahala ne, mun wuce wannan tunaninka da kake gani fa. Yawa mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu mun ce sai an yi hukunci da Alkur'ani da sunna ne, ko ana so ko ba a so. In ba haka ba kuma a kashe kowa ma a wurin Allah shi yafi sauƙi akan ayi demokradiyya guda ɗaya. A kashe kowa a duniyan nan shi yafi sauƙi a wurin Allah akan aje a bauta wani shehu guda ɗaya. A kashe kowa ma shi yafi alkhairi wurin Allah subhanahu wataala akan me aje a bauta manzon Allah ma. A kashe kowa ma ya fi alkhairi wurin Allah, ko me ma a rusa shi akan a shirka guda ɗaya. To mu shirka muke yaka, saboda haka ka raina ba akan ka wahala, abin nan ba zai yiwu ba ne, ba kanta ne, ba zai yiwu ba ne. Tun ana mutum 20 30 ba a samu nasara ba, sai inda yanzu ya zamto mutane dubunnai, kowa ya fahimci Allah zai zo bi tauhidi. Kowa yana Allah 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 ka ba mu shahada mu samu mu mutu, mu je mu samu mu huta wurin Allah, ba mu je masa da shirka ba. Kuma kai a hakan kake gani kana kira da gwamnatin tarayya, ka kira gwamnatin Majalisar Ɗinkin Duniya ma la ba su isa su yi ba. Mai saman nan muke wa aiki. Ta yaya kai wani ɗan constitution kwaɗin demokaradiyya mataimakin arna za ka ci nasara a kanmu? Ko a hankali ya buga mana. Kowa ya rai ne a jikin shi, kuma lokacin ta na fita ne. To mu dai muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan, amma wannan hanyar babu na biyunta. Amma ba da mu ce mu mun dace ba, amma wannan hanyar ita ce na gaskiya, hanya na kufra bi tagut wal imanu billah wala adabara'a, ka cika dukkan mushrikai ko da iyayenka ne. Wannan hanyar shine daidai muke bi, ba mu da shakka saboda Qur'ani da sunna muka gan shi. Allah ya sa mu dace. Amma dai wannan haukan gwanda kare na san saƙon zai je wurinka, amma da kake gani mu ne Jama'atu Ahlus Sunna lidda'awati wal jihad a ƙarƙashin imamin mu Abu Umaima hafizahullah, wanda ka sani dai, wanda kake ce Boko Haram ba, yes, Boko Haram din ma da kuka sa boko ai ba haramun ba ba ne, boko kafirci ne. In wanda ya ce maka boko ba kafirci ba ne bai yi ta ba, ka je ka ga boko mana. In ya san boko ya san akwai kafirci cikin ta. Kun zo kuna cuwa-cuwa wa addini, ba wani cuwa-cuwa, kawai in za a fita ai aikin addini a fita ai. Yanzu wani kira da zan yi wa 'yan izala da kuma matasansu masu zafin kai wanda suke ganin suna kwaɗayin addini amma sai malamansu sun kange su gabin hanyar addini. Ga shawara guda ɗaya. 'Yan Tijjaniya, dalilin Allah ne aka baku aka ce muku 'yan Tijjaniya arna ne, kuma kun yarda kuma kunin kun karanta. To dan Allah na roƙe ku, ku je ku duba shin demokradiyya da constitution ɗin nan a Kur'ani ba kafirci ba ne? In dai ku da gaske addini kuke so kai kafirci, ai dukansu za a yi condemn ɗinsu ne. Condemn ɗin kafirci ake yi. In dai shirka babba ne, condemning za ka yi. Ba wai za ka ce a fatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd ba, kai imani da wani ɓangare littafi ka ce wannan yan Tijaniya an rane da komai, kuma in ka zo wani yan constitution da demokradiya suna da bindiga da komai ka ce a wannan ai ba zai yi ba, ko kuma ka ce sallah za a yi komai da komai amma kufur bi tagut ba zai yi ba, a za a cika sallah a yi komai amma ba za a rabu da mushrikan nan ba. Ƙarya kake yi, wala ba addini kake ba. Inda addini gaskiya ne, aya da hadisi ne aka ce maka yan Tijjaniya gashi aikin su ya cire su musulunci. To akwai aya da hadisi wanda ta tabbatar da demokradiyya kafirci ne, kuma babu wani aya ko bayanin magabaci wanda ya ce zai yi a shiga a gyara a yi darura a cikin darura. Ƙarya ne, babu. Ku je ku yi bincike mana, in ku kuna da hankali ba za ku tsaya kuna zagin mutane a dan Boko Haram da kuma wallahi in kace mun Boko Haram ma har daɗi nake ji. Boko kafirci ne, menene zai me zai same mu? Babu ai, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Eh, wannan Allah ne ya faɗa. To mene kai yanzu kai kake son ka rayu a duniyar ma ka kai ka dan ji wani rayuwar ka ta wani lokaci. Mu mutuwa muke nema, kai kuma kana wani hauka. Ta ya za mu yi daidai da kai? Mu muna so a kashe mu ne tafarkin nan, mu je mu ji daɗin mu a lahira. Duniya akwai wani daɗi ne? In dai muka mutu muna da tauhidi, muna yi wa Allah kyakkyawan zato, muna jin tsoron kar ya sa mu wuta, amma muna wa Allah kyakkyawan zato zai samu aljanna. Wannan shine dai wannan saƙon na tura Bakarti ne. Kai hankali, ya fi ƙarfinka wannan abin, ya fi ƙarfinka wallahi.
Kai ta yi Allah, ba abin da zaka samu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanda ka gani a bayan ba, ai kaman a baya ba ai komai ba, abin da nan gaba zai faru da ku. Ba shirka kuke da kafirci ba? Billahi allazi abin da aka yi baya kaman wasa ne, ai ya wuce, yanzu an manta, za a shiga sabo. Kashe kashe da yaƙe yaƙen ba, za a shiga sabo. Kawai ku jira mana ku gani. Ku jira mana, mu ma muna nan jiran ku ne ai. Allah subhanahu wataala ya kare mu da sharrin ku. Allah kuma ya nuna muku irin abin da kuke so ku nuna bayan.
Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, wai na ji ana ta zanga-zanga, shin zanga-zangan mene ne aka yi a wagga misali? Shin ‘yan makarantar da an ka ɗauka muku su ne kuka ma zanga-zanga? To ai kun san inda suke, sai ku tai ku amso su ko?
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka saurari irin wannan martani da ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar nan ya yi wa wato Bulama Bukarti, daidai lokacin da Bulama Bukarti ya fito yana maganganu a kan ƙungiyar da kuma irin shawarwari da ya dace gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bi domin hanyoyin da ya dace ta bi domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, wanda an jima an ɗiba shekaru sama da 10 ana fama da 'yan tada ƙayan baya, wanda kuma har kawo yanzu dai an gaza shawo ƙarshen su, wanda dai a baya a lokacin mulkin Muhammadu Buhari cikin hukuncin Ubangiji dai an rage musu ƙarfi, amma kuma a yanzu fa suna so su yunƙuro ne su dawo da ƙarfinsu domin ci gaba da gudanar da cin karnukansu babu babbaka. Wanda Bulama Bukarti da ya maganganu, to dai kun ji yadda wannan matashi wanda ya jima yana maganganu akan 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram, kuma ya tashi magana a kafafen sada zumunta yake wallafa bidiyoyinsa, wanda kuma har kawo yanzu abin na cewa al'umma tuwa ƙwari akan cewa me yasa aka gaza zuwa aje a kamo shi. Amma da mutum ne irin normal ɗin nan ya fito ya kafa kyamara ya maganganun banza da tari kaji an cika mota da shi, da kaji yana ofishin DSS a Abuja ko kuma yana nan a wani gurare. A sauraro, kun dai ji irin kalaman da wannan matashi ya yi wanda yake danganta lamarin ta'addancin su da addini, duk da kowa ya riga da san cewa addinin Musulunci ta yi hani da kisa, kuma kazalika addinin Musulunci ta yi hani da ta'addanci. Addinin Musulunci ba ta koyar da ta'addanci. Iya yadda 'yan ta'adda suke nuna kamar Musulunci ne ya sa su irin waɗannan abubuwa, abin yana bakanta ran musulmai da muminai, irin yadda ake cin zarafin addinin Musulunci ma bayan kashe sun da ake yi, hatta addinin ma ba a ƙyale ba. Haka zalika dai bayan irin sace-sace da ake ci gaba a Najeriya, musamman ma a 'yan kwanakin nan, sace ɗalibai mata 25 da sace ɗalibai 200 da malamai 12 a yankin Neja. Yanzu a halin da ake ciki dai mahara sun sake sace wasu 'yan mata mutum 12 inda suka afka hannun waɗanda ake zargin 'yan haramun ne yayin da suke dawowa daga gonakinsu a ranar Asabar da yammaci. Al'amarin ya tayar da hankula a yankin, inda ake ci gaba da neman ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar Borno ta tabbatar da sace matan a saƙon da ta wallafa a shafinta na X, tare da bayyana cewa tana nan tana ci gaba da gudanar da bincike. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙara samun yawaitar hare-haren satar mutane wasu sassan ƙasar, lamarin da ya sanya jama'a cikin fargaba da kira ga gwamnati da jami'an tsaro. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Borno, Nahum Daso, ya ce an samu rahoton sace mata 12 a yankin Askira Uba a ranar Asabar bayan dawowarsu daga gona. Ya tabbatar da haka a tattaunawa ta wayar salula da ya da gidan jaridar Punch a ranar Lahadi, inda ya bayyana cewa rundunar ta fara bincike. Ya ce an yi garkuwa a jiya a Askira Uba, an sace mata 12 da ake zargin 'yan haramun ne suka musu kwanton ɓauna yayin da suke komawa daga gona. Kakakin 'yan sandan ya kara da cewa al'amuran da ke tattare da lamarin har yanzu ba su gama bayyana ba, sai dai ya ce jami'an tsaro na ci gaba da aiki tukuru domin gano hakikanin abin da ya faru da kuma matakin da ya dace a ɗauka domin ganin an kuɓutar da waɗannan mata. Nahum Daso ya kuma yi kira ga jama'a su kwantar da hankalinsu yayin da bincike 'yan sanda ke ci gaba da kankama, inda ya kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu, 'yan sanda tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an kubuto da waɗannan 'yan mata. Wasu mazauna yankin sun bayyana damuwa kan yadda aka samu labarin sace matan da misalin ƙarfe 5 na yamma, lokacin da 'yan uwansu suka kasa tantance inda matan suke. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce sun garzaya wajen shugabanninsu domin ɗaukar matakin gaggawa. A cewarsa, labarin ya iso gare mu ƙarfe 5 na yamma lokacin da 'yan uwansu suka kasa sanin inda suke. A matsayinmu na al'umma, mun sanar da wakilanmu da shugabannin gargajiya har da hukumomin tsaro domin mu ɗauki matakan da suka dace, domin ba za mu taɓa zuba ido muna gani ana ci gaba da irin wannan ɗauki ba daɗi ba.
Wanda 'yan tada ƙayan bayan sun jima suna cin karnukansu babu babbaka. Ya zama dole mu bazama domin ganin yadda za mu ceto 'yan uwanmu da aka yi awon gaba da su. Haka kuma zalika dai, a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da fama da wani matsaloli, a yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya dai umarci jami'an 'yan sanda da su janye daga irin kariya da suke bawa manya-manya a cikin ƙasar nan. A taƙaice, duk wani babba da 'yan sanda suke gadin sa, shugaban Najeriya Tinubu ya ba da umarnin a janye su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin gaggawa na janye dukkan 'yan sanda da ke tsare manyan mutane wato VIP a faɗin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Tinubu ya bayar da wannan doka ne yayin wani muhimmin zaman tsaro da aka yi a fadar gwamnati tare da shugaban 'yan sanda da kuma hafsan sojojin ƙasa da kuma hafsan sojojin sama da kuma shugaban hukumar DSS. Hakan na cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai wato Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na Facebook. Tinubu ya umarta a mayar da jami'an 'yan sanda zuwa ainihin aikinsu na kare al'umma a cikin yankunan da ake fama da ƙarancin jami'ai. A sabon tsarin, duk wani babban mutum da ke buƙatar tsaro daga gwamnati zai nemi jami'an tsaro ne na Civil Defense wato NSCDC Civil Defense maimakon jami'an 'yan sanda kamar yadda ake yi a baya. A yanzu dai Civil Defense aka ba da dama su iya kare mutane ba jami'an 'yan sanda ba. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa wannan mataki zai taimaka wajen ƙarfafa samar da 'yan sanda a yankunan karkara inda rashin jami'an tsaro ya bar jama'a cikin haɗari da hare-haren 'yan bindiga. Sanarwar ta ƙara da cewa yawancin yankuna, musamman ƙauyuka, suna fama da ƙarancin 'yan sanda wanda hakan ke wahalar da aikin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Shugaba Tinubu na son jami'an su mai da hankali kan ainihin aikinsu na 'yan sanda. Don ƙarfafa sabon tsari, shugaban ƙasa ya amince da ɗaukar sababbin 'yan sanda 30,000 a kan faɗin ƙasar ta Najeriya tare da shirye-shiryen inganta cibiyoyin horarwa cikin haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da hafshan sojoji Laftanar Janar Waidi Shaibu da na sojojin sama Air Vice Marshal Sunday Kelvin Aneke. Sauran sun haɗa da Sufeta Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun da kuma daraktan DSS Tosin Adeola Ajayi. Fadar shugaban ƙasa ta ce wannan umarni wani ɓangare ne na iya taimakawa 'yan ta'adda. Ta ce wannan umarni ta ce Fadar shugaban ƙasa ta ce wannan umarni wani ɓangare ne na sabon tsari da aka ƙirƙiro domin ƙarfafa jami'an tsaro da inganta tsaron al'umma a duk faɗin ƙasar. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, jam'iyyar PDP ita ma ta taso shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a gaba da ta bayyana kan cewa matuƙar idan ba zai iya mulkar ƙasar ba, kamata ya gaggawan janyewa, ma'ana dai ya ajiye mulkin sa ya yi murabus, domin da a ce ƙasa ce inda ake da kishin al'umma, irin wannan sace-sace da kuma kashe-kashe da ake yi, da tuni shugaban ƙasa ya ajiye aikinsa. Sannan kuma mutane da dama na ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakinsu akan cewa shi kenan fa yanzu kisan da aka yi wa Brigadier Janar M Uba, lamarin fa yanzu ya sha ruwa kenan, shiru kake ji kamar ba Brigadier Janar aka kashe ba. Yanzu dai ga lamarin ya yi shiru, babu wani abu da ake cewa. To wai an kashe Brigadier na Janar na soja, lamarin ya yi shiru, ina kuma ga fararen hula, tunda sojojin ma idan aka kashe su shiru ake yi. Tabbas fa lamarin ƙasar ta Najeriya fa abin na ci gaba ne da ƙara ta'azzara, da ke ci gaba da ƙara tsoratar dubbannin al'umma, musamman ma mazauna Najeriya. Haka zalika dai wato masanin tsaron nan kuma lauya wato Audu Bulama Bukarti ya yi magana kan hararen da ake kaiwa a sassa daban-daban na Najeriya, wanda hakan ta sa wato wancan ɗan tada ƙayan bayan yawa Bulama Bukarti martani. Ya bayyana cewa har yanzu hararen na faruwa ne saboda rashin tsari da cin saurin martani daga jami'an tsaro, duk da cewa akan samu bayanai kafin a kai harin. Ya bayyana haka ya tattaunawa kai tsaye da London a shirin Channel Television, inda ya lissafa hanyoyi biyar da za a iya magance rikicin. Masanin ya ce harin da aka kai wa coci a jihar Kwara da kuma sace ɗalibai a Maga da Kebbi na nuna cewa har yanzu matsalar tsaro babba ce a Najeriya. Bukarti ya ce matsalar tsaro na karuwa ne ba saboda rashin samun bayanan sirri ba, sai dai rashin iya amfani da bayanan da aka samu da gaggawa. Ya ce jami'an tsaro sun yi kaɗan, ba su da motoci ko kayan aiki wadatattu, kuma ana samun jinkiri wajen kawo ɗauki.
Bulama ya ce hakan yana baiwa 'yan ta'adda damar yin kutse wajen kai hari su kai hari su tsere ba tare da samun damar kama su ba. Da Bulama Bukarti dai ya ba da shawarwari guda biyar. Ya shawarci gwamnatin tarayya ta mayar da dukkan hafsoshin tsaro jihohi masu haɗari har sai an ga canji. Ya ce bai kamata su kasance a Abuja ba muddin ana kai harare. Ta yaya hafsoshin tsaro za su iya zama a Abuja a halin kuma ana kai harare? Kamata duk a mai da su guraren da matsala ke da kamari a wannan yankin. Bukarti ya ce a kafa kwamiti ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa ko sakataren gwamnatin tarayya domin riƙa ba 'yan ƙasa bayani akai-akai game da matakan tsaro da ci gaban da ake samu. Bisa bayaninsa, ya ce dole ne a haɗa gwamnoni, hafsoshin tsaro da sarakunan gargajiya domin aiwatar da manufofin tsaro cikin tsari guda. Na huɗu kuma ya ce ya zama dole gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci a iyakokin Najeriya domin dakatar da shigowar makamai da miyagun ƙwayoyi da ke fara ingiza ta'addanci. Sai kuma na biyar, a ƙarshe Bulama Bukarti ya ce ya kamata a tura dukkan manyan dakaru yankunan da ake fama da rikice-rikice, kada a bar ko ɗaya a bariki, domin zaman su a bariki kwata-kwata ai bai da wani amfani. A tattara su, a tasa ƙeyarsu, a tura su inda matsala ta yi ƙamari. Hakan zai ƙara taimakawa wajen daƙile wa'innan matsalar ta'addanci.